Littafin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 16. Alhamdulillah. Lallai kan da an kama babanta da uƙuban da zai sha, ita ma ta sha, har sai ma ya fi na wadda za a mai inda dai in bai biya bashin nan ba. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, kamar daga sama ta ji ya ce, "Who is Baba?" Kamar daga sama ta ji muryar shi, hakan yasa ta haɗe kukanta ta buɗe idanunta a hankali ta kalle shi. Suna haɗa ido ta ɗauke kai, bakinta na rawa, sannan ta ce, "My father." Sake buɗe ƙofar yayi ya fita, sai kuma can ta ga ya shigo riƙe da wani akwati. Ajiye akwatin yayi a wajen kafanta akan gadon, sannan a hankali ya buɗe akwatin. Wasu baƙaƙen laita ne da hand glove ya ciro ya saka, irin na waɗanda suke kisan kai, wadda ba su so su bar wani abin da zai nuna hujja. Sannu a hankali ya ciro wata haɗaɗɗiyar wuƙa da take ta ƙyalli tsabagen kaifi. Wani irin bugun ƙirjinta ya ta sa ihu, ta zabura ta tashi za ta sauka daga gadon, da hannu guda ya fisgo ta, ta dawo baya ta faɗo ƙirjin shi. Sannu a hankali ya kai wuƙan ya ɗora a wuyanta ya ce, "Tell me, who are you? Wace ce ke? Wani mission kike yi a kanmu? What are you doing in our house? Me kike a gidanmu? Wa kike yi wa aiki? Ki faɗa mini gaskiyar waɗannan ko kuma in kashe ki a nan. Nobody will ever know or ask of you. Tell me." Ya yi mata magana cikin wani mugun ɓacin rai da daka tsawon da sai da ta kusan sakin fitsari. Aikanta ankara mako sai ga fitsarin ja tabɗi. Waye ga su Fatima da kukan wahala da kuma fitsarin daɗi. To, farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Masifaffiyar Ƙauna kashi na 16, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza, wanda Ɗan Hamza ya karanto muku shi. Oh, to shi kenan, Ɗan Hamza baban Sadiq namiji. To mu je zuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa, barkanmu da hutu da aka tafi. Da hutun Ramadan da hutun sallah da dai sauran hutattaki. Barkanmu da sake saduwa. Har ila yau dai muna cikin littafinmu mai taken Masifaffiyar Ƙauna, wadda aka jima dai kuka ji ni shiru. To hakan ya samo asali ne saboda wasu dalilai da wasu kuma 'yan uzururruka na rayuwa da ba a raba ɗan adam da shi. Wayar shi ne ya tada shi daga baccin da yake yi. Ɗaukan wayan ya kai kunne ba tare da ya yi magana ba. Muryar Ayoka ya ji daga ɗaya ɓangaren tana cewa, "I know. Daman na san baka tashi ba, shi yasa na ce let me call you. Kai sauri ka zo, ka manta da deal ɗinmu ne." Ya katse waya ya jefa da ita ya koma baccinsa. Sai da ya ƙara jimawa can kamar wadda aka tsikara kuma ya buɗe ido da sauri. Bathroom ya shiga ya wanka, ya fito ya je ya shirya a cikin ƙananan kayansa masu kyau da tsada designers. Ya fito ya hau kan darduma ya sallar safiya, ya wuce ɓangaren wurin turarukansa ya feffesa turaruka, sannan ya buɗe drawer. Kin wata motarsa zazzafa guda ɗaya ya ɗauka ya fita, ko kallon flat ɗinsu bai yi ba, lokacin ma ƙarfe 8 saura. Tafiya ya mai ɗan nisa kafin ya zo gidan ɗin. Horn ya a gaban gidan su Otun, bodyguard suka buɗe mishi haɗi da masa kirari da gaisuwa, ya ɗauke kanshi. Shi wannan abin baya burge shi ko kaɗan. Ya ja motar shi ya shige cikin gida zuwa ɓangaren su. Tun kafin ya yi fakin ya hango Ayoka tana sanye da wani irin bomb short wadda da ƙyar ya gama rufe mata duwawunta, black color ne, sai ga wata riga top da ta saka mai kyau. Cibiyarta da cikinta duka a waje suke, kanta babu kitso sai wani gashi mai ruwan mai kala-kala da ta saka wadda ya ɗan ƙara mata kyau, domin ita ba mummuna ba ce, fara ce, tana kama da waziri sosai. Ƙafafuwanta sanye da bedroom slippers, tana murmushi, kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki. Ya buɗe mota ya fito ya maida ya rufe, ta bi shi da kallo tun daga ƙafafun shi har zuwa sama. Ya haɗu ba kaɗan kaɗan ba, love ɗinta ya yi. Tobi ya iya gayu sosai, kana ganin shi kyakkyawa ne, yana kama da all these black Americans. Limshe idanu ta yi domin tun kafin ya ƙariso ƙamshin turaren shi ya fara isowa gare ta. Sai da ya zo gabanta ya tsaya, ta buɗe hannu, ta buɗe idanuwanta tana mishi wani irin kallo. Rungumar shi ta yi kyakkyawar runguma. "Oyoyo boyfriend, good morning." A hankali ya ce, "Morning," ba tare da ya ture ta daga jikinsa ba. Ta mai kuma.
Ta mai kiss a kumatu, sannan ta ce, "Let's go and have breakfast. Da su Dad and Mom a falo, duk suna dining suna jiran ka." Ta yi magana haɗi da kama hannun shi suka wuce ciki, yayin da masu gadi suka buɗe musu sliding door suka shige ciki. Mamanta da ke ƙoƙarin zuba wa Otum abinci ne ta ɗago kai ta dube su, jin dariyan 'yar tasu. Ganin Tobi suka yi suna riƙe da hannun juna suna tahowa dining ɗin, sai murmushi take ta zubawa. Har gaban dining ɗin suka ƙariso, sannan Ayoka ta sake shi ta koma bayan shi, ta rungumo shi, tana kallon su ta kafaɗan shi take cewa, "Dad and Mom, ku dubi wadda ya zo yin breakfast da mu, is to be my boyfriend." Da sauri daga mamanta har babanta suka sake baki suna kallon ta irin yaushe kuka zama boyfriend ɗin nan ku da kuke abokai? Gyaɗa musu kai ta da murmushi ta ce, "We wanted to surprise you people, but we are actually in love." Ta kalli Tobi tana leƙa fuskan shi da kyau domin ganin irin amsan da zai bayar. Ƙaƙalo murmushi ya gyaɗa mata kai tare da cewa, "Yes, baby." Da sauri kuma kafin ta jefo masa wata magana ya ƙara cewa, "Good morning, second dad. Good morning, second mom." Duk suka sa murmushi cike da jin daɗi suka amsa masa gaisuwa tare da cewa ya zauna. Maman ta zuba masa abinci kala-kala suka fara breakfast. Bini bini sai Ayoka ta kalle shi, she can actually believe ta samu Tobi a haka. Karfe 8:30 suka gama komai, baban ya tashi tare da cewa, "Children, I'm off to work." Ya ɗauko ya duko ya yi wa Ayoka kiss a kumatu ya ce, "Bye, princess." Cike da farin ciki ta ce, "Bye, daddy." Sannan ya yi wa Tobi ma kiss yake cewa, "Bye, my son. Bye, second dad." Ya faɗi haka a hankali. Ita ma maman nasu ta yi murmushi tare da cewa, "Let me allow this tsuntsayen soyayyan su zanta su sha soyayyar su. Princess, ina ɗaki na, idan kuna da buƙatar wani abu ki yi mini magana." "All right, Mom, sai an jima." Sai da ya ga maman nata ta tafi sannan ta juyo, ya juyo ya kalli Ayoka ya ce, "Kin samo mini abin da na saka kike samo mini jiya?" Washe baki ta yi ta tashi daga kan kujeran da take zaune ta dawo kan cinyar shi ta zauna haɗi da dafo kafaɗun shi tana kallon shi kamar yau ta fara ganin shi. Kallon ta yake yi, shi ma baya sha'awar ta ko kaɗan, yana ganin ta ne kamar su yayunsa su Dami. Shi yasa ko da tsirara za ta yi a gaban shi baya tunanin zai ji wani abu mai suna wai sha'awa a kanta. Ta mai da kanta hankali saitin fuskan shi, da sauri ya kulle idanun shi. Kiss ta sakar masa a hankali akan lips ɗin shi kyawawa. Da sauri ya ture ta a hankali tare da cewa, "Ayoka, stop this." Murya can ƙasa take cewa, "But ka san dai haka boyfriend da girlfriend suke rayuwa ko?" Ya tsina fuskan shi kawai yayi ya ce, "Na sani, amma ni bana buƙatar wannan. In za a yi ma mu bi shi a hankali a hankali." "I know, but mu bar shi tukunna, ba yanzu ba." Ganin ta ɓata rai ne yasa a hankali ya ƙaƙalo murmushi saboda abin da ya zo nema a gare ta, ya ce, "Please." Murmushi ta yi ta tashi ta ce, "To ka tashi mu je ɗaki na sai na baka a can." Tashi kawai yayi ta kama hannun shi suka wuce ɓangaren ta. Kana shiga kuwa zaka tabbatar da cewa Ayoka ita ɗin ma 'yar gata ne. 'Yar gata ce princess. Ɗakinta komai na ɗakinta kalar pink. Ta iya gayu gayu iya gayu. Akan gadonta ta zaunar da shi haɗe da wucewa wajen ɓangaren drawer ta buɗe ta je ta ɗauko wasu takardu ta zo da su tare da ɗauko wayanta. Ta sake zama, bai ce mata komai ba, kan cinyar shi ta sake zama inda ta buɗe wayar shi ta ciro wani hoton wani banki da kuma form ɗin da aka rubuta loan organization. Ga komai da komai na bayanin su da kuma account number a wajen. Ta ce, "Kaga wannan shine abin, baka san wahalan da na sha ba ne kafin na samo maka wannan." Ya yi murmushi tare da karɓan wayan ta ya ƙare wa form ɗin kallo, kana ya tura wa kanshi ta WhatsApp ɗin shi. Kamar za ta yi kuka take cewa, "Ni dai please and please stay with me. Bari na kashe wutan ɗakin sai ɗakin ya yi duhu za mu fi jin daɗi ko? Sai mu ɗan yi kallo abin mu, kaji my boyfriend, mu yi wasan mu." In cike da ɗan lallashi ya ce, "I need to do something first, Ayoka, please, please." Ɗaga shi kawai ta ce, "To shikenan, in ka je za ka dawo." Ya gyaɗa mata kai kawai ta ƙara rungumar shi ta ƙara yin kissing nashi sannan ta ce, "Na maka gayu ko ma ka ce na yi kyau." Ya tsina fuskansa kawai ya yi sannan ya ce, "Ki daina sa irin waɗannan kayan kina fita waje kowa na ganin ki. Ma'aikatan gidan nan duka maza ne." Da sauri ta ce, "So kake in sa kayan da zan riƙa jin zafi?" Bai ce mata komai ba, kawai a haka suka ƙarisa wurin mota. Ta ƙara rungumar shi ta yi masa kiss tare da cewa, "Call me." Ya gyaɗa mata kai ya shige mota, ta rufe masa ƙofa ya wuce tana ɗaga masa hannu. Tsalle ta hauyi A wajen ba tare da jin wani damuwa ba. Ba ta jin akwai wata halitta da ta kai ta farin ciki a yau ɗin nan. Tana son Tobi, ita karan kanta bata san lokacin da ta fara son shi haka ba. Da ta ga, musamman ma da ta ga irin halittar da Allah ya yi masa, sai kawai ta jin she is now crazy, she is crazy about him, she is mad over him. Any woman da ta same shi, to lallai kuwa ta more miji. Ta daɗe a wajen tana ta tunani, sannan ta wuce cikin gida. Bankin ya fara tsayuwa, ya ƙare wa bankin kallo tukunna ya fito da wata takarda ƙarama da leda a hannun shi. Bayan ya shige mota ya wuce gida kai tsaye. Bayan ya gama nazarin bankin ɗin, sannan ya shiga ya parking, ya ɗauki wata takarda da biro, ya gama rubuce-rubuce ya fito. Mai gadin da ke bakin ƙofa ke jiran shi ce, "Ina so ka je bankin nan da sauri." Ya ce, "Yes, Aremo." Ledan ya karɓa, sannan ya ce, "Go and deposit this money zuwa wannan account da ka gani." Ya nuna masa duk information da yake jiki, da shi za a yi amfani. "Ba zan je ko ina ba, ina zaman jiran ka a nan, ka dawo da zaran ka gama, saboda kana dawowa ne kuma zan je wani wurin." Karɓan komai da komai yayi, ya bashi 10,000, ya ce using na wannan a matsayin transport sai ka dawo. Ya wuce abin shi. Shi kuma ciki ya koma, ya buɗe ƙofa ya shiga. Babu kowa a falo, falon na nan a gyare fes-fes. Haka yasa ya wuce uwar ɗaki, nan ma bai tarar da ita ba. Ya buɗe da sauri, bai ganta ba. Hakan yasa ya fito ya shige ɗakunan da suke ciki, duk bata nan. Wani irin mugun faɗuwa gabansa ya sauko ƙasa, ya fara tunanin ina ta je, ko ta fita ne. Har ya nufi hanyar fita domin ya je ya kira mai gadi ya tambaye shi, sai kuma ya ji motsi a hanyar kicin. Da sauri ya je kicin, a bakin ƙofa ya tsaya, ya rungume hannunsa a ƙirji tare da sauƙi ajiyar zuciya yana kallonta. Tana sanye da asalin kayanta da ta zo da su tun daga gida. Ta gaji da saka irin ƙananan kayan nan waɗanda ƙafafuwanta ko cinyoyinta a waje. Tana sanye da black T-shirt ɗinta da wandonta ruwan milk wadda ta wanke su tun jiya sun bushe. Kanta babu ɗan kwali, sai kitson da aka mata da suka zubo, sai dai wannan karo ta ɗan nannaɗe su, ba su zubo har ƙasa ba, don idan ta sake gashin ɗin baki ɗaya, in ta warware su, zai iya kaiwa wajen waist ɗinta. Duk da dai baya ganin fuskanta. Indomie take dafawa, saboda ya ga ledodin Indomie guda biyu da ta buɗe. Yau tana cikin farin ciki ba kamar jiya ba da ya tafi ya bar ta cikin wani irin yanayi na damuwa. Ƙamshin turaren da ta ji yana shiga hancinta ne yasa ta juyo da sauri, haɗa ido suka yi da shi. Ta ɗauke kanta saboda ganin yadda ya cika mata ido da ƙwarjini, ta ce, "Good morning, sir." Ya gyaɗa mata kai ya wuce ba tare da ya bata amsa ba. Fridge ya buɗe, ya ɗauko ruwa, ya dawo ya zauna kan kujera, ya miƙa hannun shi ya ɗauki remote yana ƙoƙarin canza tashoshi. Fitowa ta yi tana tafiya a hankali, feeling uncomfortable saboda yadda kanta yake waje ba tare da ta ɗaura komai ba. Inda ta gama komai da komai, ta juya indomin ta, ta ɗauko duk abin buƙata ta sa a tire ta taho. Ya yi kyau sosai, gwanin ban sha'awa. Har gaban shi ta zo ta tsuguna tare da jawo teburin da ke wurin ƙarami ta ɗora masa a kai. Bai kalli abin da take yi ba, sai kuma bai kalle ta ba, kuma ba tare da ya yi magana ba. Shiru ta yi tana wasa da yatsun hannunta, murya can ƙasa ƙasa kamar wacce take tsoron faɗin abin da ke bakinta, ta ce, "Ya Tobi, ga Indomie na kawo maka." Tunda ta fara magana yake kallon ta, yanzu ne ya ƙara ganin yadda bakinta ke motsi da yadda komai nata ke ƙara mata kyau. Jin shiru ne yasa ta ɗago ido domin ganin me yake yi. Suka haɗa ido, hakan yasa ya ɗauke kanshi da sauri, a hankali ya ce, "Ba na cin Indomie, Indomie ai na yara ne." Murya can ƙasa da still kamar tana tsoron faɗa magana take cewa, "Should I cook another thing for you?" Da sauri ya kalle ta ya ce, "Can you cook? Yar ƙarama da ke?" Ta gyaɗa masa kai a hankali. Samun kanshi ya da cewa, "Okay, dafa mini," domin bai yarda da cewa ƙaramar yarinya irin wannan za ta iya girki ba. Yayun shi su Dami da suke manya-manya da su ba su iya girki ba, balle wannan. Da sauri ta juya za ta tafi, ya ce, "Zara." Ta tsaya ta juyo, domin duk lokacin da ya kira sunanta sai gabanta ya faɗi, ko saboda ba shi da cikakken Hausan da zai kira sunan nata da kyau ne, oho. Juyowa ta yi a hankali ta kalle shi, idanun shi na kan TV, ya ce, "Come and eat your Indomie first." Gyaɗa kai ta yi, ta dawo ta zauna, ta wuce dining domin kunyan shi da take ji ta ci abinci a gaban shi. Ta fara cin indomin ta da ya mata daɗi matuƙa.
Jifa jifa yake satar kallonta. Ba ta iya cin abincin sosai ba, yadda take cin indomin nan ne zai sa ranka ya biya. Gashi sun yi dogaye da su, tana janye su everything da ta yi look so kyakkyawa da kuma yarinta ta him a gare shi. Ko kaɗan bai da ko kaɗan bai jin zai gaji da ganinta. Bai san me yasa take burge shi ba, ko dan bai da ƙani ko ƙanwa ne yasa yake ganin duk abin da take yi yana shiga idanun shi oho. Tashi kawai ta yi ta wuce kicin ɗin, sai kuma ta fito wajen shi. Kasa daurewa ya yi har sai da ya kalle ta, ya juyo ya zuba mata idanu. Ta ƙariso gaban shi a hankali ta ce, "Ban ga wuƙa a kicin ɗin ba." Ya ɗan yi jim ya tashi ya ce, "I'm coming." Ta bi shi da kallo ya wuce sama, sai kuma ba a jima ba ya dawo da wuƙa ga baki da wuƙa gida ne guda na wuƙa ya miƙa mata ya ce, "Be careful, ki kula da kyau." Gyaɗa masa kai ta yi ta karɓa ta wuce kicin. Fridge ɗin kicin ɗin kawai ta buɗe. Allah dai ya sa tana son girki, domin ko duk inda suka haɗu da Maryam ta karɓi wayanta, Facebook take shiga direct ɓangaren kallon bidiyo na girke-girke. Wani spaghetti da ta gani take so ta masa haɗi, inda ta buɗe ta ɗauko duk abin buƙata. Akwai komai na girki a wurin. Tana mamakin yadda suke ajiye kaya haka a firij har ma su gaji da yin sanyi su yi ƙanƙara ba sa dafawa. Ta ciro babban kifi manya guda biyu ta ajiye tana jiran shi ƙanƙaran da ke jikin shi ya gama narkewa. Ta wanke hannunta ta je ɗaya ɓangaren ta ɗauko yellow, green da kuma red, sannan ta fara wani irin haɗaɗɗen girki. Yana zaune a falo yana kallo, amma duk ƙamshin girkin da take yi ya ishe shi. Hakan ya sa ya tashi. He want to see abinda wannan ƙaramar yarinyar take yi wadda yake ta shiga masa hancinsa haka. Gaban kicin ɗin ya zo ya tsaya rungume da hannun shi a ƙirji yana kallon ta ita kaɗai. Sai murmushi take yi, tana girki tana murmushi. Kana ganin ta kasan yau tana cikin farin ciki. In dai har za ta yi girki to tana jin daɗi. In dai haka ne kuwa to lallai ko da jagwalgwale ne zai rinƙa barinta ta yi masa yana ci tana dafawa, just so that yana buƙatar farin cikinta kuma yana buƙatar ta manta da abin da ya faru, musamman ma jiya. Yana tsaye a wajen yana kallonta ya taka ya ƙara matsowa gaba inda ta gama komai. Da ya ga za ta juyo ne tana kallon wani cabinet ɗin da yake wurin, inda ta ga an jera plate da tire. Ya fahimci me take nufi, hakan ya sa ya ƙariso ya ciro mata, don wurin yana da tsayi sosai gashi ba ta da tsawo. Inda shigowa kicin ɗin yayi da sauri ta juyo ta kalle shi dan bata san da tsayuwan shi ba. Har inda take ya zo ya tsaya ta bayan ta ya ce, "What do you need? Sarkin girki." Wani irin washe baki ta yi cike da murmushi da jin daɗin yadda ya mata magana yau. Murmushi ta sakar masa lokacin da ya ciro mata abin da take buƙata. Haka kuma wannan shine karo na biyu da ta masa kyakkyawan murmushi. Karo na farko lokacin da ya kira mata babanta a waya ne bayan ta gama bashi bayani, sai kuma yanzu. Take tsaya yana kallon fuskanta da murmushin da ya mugun yi masa kyau. Murmushin da ya tafi da zuciyar shi, murmushin da ya tafi da numfashi da rai da komai nashi na wannan ƙaramar yarinya. Haƙiƙa ta gama tafiya da shi. Lips ɗinta da dimple ɗinta sun yi mugun yi mata kyau wadda ya ƙara kai shi wani matakin da ba haka ba. Magana ta plate da tray take buƙata, inda ta yi maganan ne sa ya ji ya kusa fita daga hayyacin shi. A hankali ya miƙa hannu, duk da shi ma sai da ya ɗan ɗage ƙafa domin shi ɗin ma ba wani tsawon a zo a gani ne da shi ba. Ya ciro ya bata ya wuce ya fita, domin ci gaba da kallonta zai kai shi wani matakin da ba zai jure ba. Take ta wanke su ta goge su ta tsane ruwan jikinsu ta zuba masa abincin a plate mai matuƙar kyau wadda ya ji kifi da haɗi mai zafi, sannan ta ɗora a tire ta ajiye gefe guda. Juice ɗin da ta haɗa na pineapple da cucumber ne ta saka a fridge ɗin nan ta ciro su sun yadda take buƙata har zuwa komai, inda ta ɗauko zuwa falo ta tsugunna ta ɗora a kan ƙaramin teburin nan ta ɗago kanta. Ɗago wanda za ta yi ko take suka haɗa ido. Ta yi saurin janye idonta a hankali ta wuce kicin domin gyara duk abin da ta ɓata. Abincin ya kalla, ya kalli juice ɗin nan da ta haɗa masa.
Ba ƙaramin kyau yayi ba, shi dai bai san da me ake wannan juice ɗin ba, amma wancan karo da ta haɗa masa, hakika ya ji daɗi. Baya son ya ci abincin, domin shi idan yana Najeriya abincin maman shi kaɗai yake iya ci a rayuwar shi, amma tunanin da yayi, idan bai ci abincin nan ba she will feel bad. Bayan kuma saboda shi ta tsaya ta ɓata lokaci, hakan ya sa ya deciding bari ya ɗan yi ko da cokali ɗaya ne kawai. Take ya ɗauki cokali ya ɗebi taliyan da ta yi masa mai kyau ya kai baki. Ba ta wani nuna ta yi lugub ba, ta ji sauran kayan haɗi da kifi da waye da waye da waye, inda ya ɗiba ya kai bakin shi a hankali. Zaro idanu ya yi inda ya ji taste ɗin nan ya kai masa har kansa, inda yana motsi kaɗan kaɗan kuwa, domin kuwa ko hadisin iza hasada za a ɗauko, idan har ka ci abincin nan to dole sai ka san ya yi daɗi. Cewa ya yi bari dai in ƙara cokali ɗayan gani, kar ta ji haushi. To daga cokali ɗayan nan a hankali sai da ya cinye abincin nan tas. Shi da baya cin abinci da yawa sai da ya cinye duka, har ma ƙari yake buƙatar ya nema, amma dai bai san ya zai ya nema ba. Take ya ɗebi juice ɗin nan mai sanyi ya kai bakin shi. Oh my God, ai zai iya ce bai taɓa shan juice mai daɗi irin wannan ba. Haka ya ta sha kaɗan kaɗan kaɗan, yana sipping, yana sha kaɗan kaɗan, yana jin daɗin na ratsa shi ko ina har izuwa ƙwaƙwalwar shi da zuciyar shi, ko ina yayi enjoying na every bit wannan food ɗin da kuma wannan juice ɗin. Gashi babu ƙarnin kifin nan ko kaɗan, hakan ya sa ya kasa daina murmushi. Mamaki yake, wai yau shine ya ci abinci mai uban yawa haka, duk da ya yi breakfast a gidansu a yauka, duk da tea kawai ya sha. Shiru yayi yana tunani, idan har kuwa su Dami sun iya girki, to lallai ba za su iya girki mai daɗi irin wannan ba. Idan har Daddy zai ɗauki cokali ɗaya na wannan abincin ya ci, to tabbas kuwa sai ya yi ma wadda ya girkin nan babban kyauta ta kuɗi mai yawa, duk da dai bai san menene asalin abin da aka haɗa ba. Kuma shi dai kam bai san ba wai zallar kuɗi ne kawai ke ba da farin ciki ba. Take ya samu kanshi da tura hannun shi cikin aljihu, bisa loki kuwa yana da rafan 'yan 500 500 sababbi fil ya riƙe a hannunsa yana kallon kuɗin nan. Daidai lokacin da ta fito daga kicin ta gama gyaran kicin ɗin nan kuwa, ganin ya gama cin abincin ne ya cinye tas, juice ɗin ne kawai ya rage kaɗan, ya sa ta taho a hankali ta tsugunna ta ɗauki plate ɗin nan ta sa a tire. A hankali ta taho har gaban shi ta tsugunna ta ɗauki plate ɗin ta sa a tire da komai da kofin juice ɗin nan duka da ƙaramin kofin ta ɗauka ta mayar tiren ɗin nan. Ta tashi ne ya miƙo mata kuɗin. Da sauri ta kalli kuɗin, ta kalle shi, murya can ƙasa ta kasa magana. Shi ɗin ma murya can ƙasa yake cewa karɓa. A hankali ta sa hannu ta karɓa. Jin ya shiru ne yasa ta ƙara kallon shi, ta ga ya ma mai da hankalin shi kan TV. A hankali take cewa, "The money is for what, sir?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "For Zara." Sake kallon shi ta looking so confused. A hankali ya juya ya zuba mata idanun shi, sannan a hankali ya ce, "Thanks for the food, is amazing." Samun kanta ta yi da sakin wani irin murmushi. Da sauri ya ɗauke kai. Murmushin nan nata yana sa zuciyar shi ya buga, yana sa zuciyar shi ya narke, yana sa zuciyar shi, yana sa zuciyar shi. He don't even know. Kallon kuɗin hannunta ta yi, ta gane tukuici ne ya bata na girkin da ta masa. A hankali ta tsuguna cikin siririyar muryarta da Hausa Hausa ne a ciki ziryan ta ce, "Sir, the money is too much, I can't take it." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Naki ne, ki je ki duk abin da zaki da shi, I don't care." Shiru kawai ta yi, kanta na ƙasa, sai kuma a hankali ta ce, "Thank you, sir, may Allah bless you." Samun kansa ya yi da murmushi da limshe ido, sannan ya buɗe su ya ga har lokacin ta tana nan. Tashi kawai ta yi ta ɗauki tiren da komai ta wuce. Ya bi ta da kallo har ta kusa shiga kicin ɗin, kamar daga sama ta ji ya kira ta a hankali, tamkar wadda bai son ya kira ta Zara. Idan ya kira ta kamar yaron da bai iya kiran sunan ba, domin sai ya raba sunan ɗin Zara gida biyu, kowanne sai ya ja shi. Hakan ne yake ƙara wa sunan ɗin wani irin daɗi. Tsayuwa ta yi tak saboda yadda gabanta ke faɗuwa, ta kasa juyowa, bata san me yasa ba. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "You are a good cook, keep it up."
Yake murmushi ta yi ta wuce kicin ɗin, ajiye kuɗinta ta yi a gefe, sannan ta wanke komai komai ta maida su wurin da suke zaman su ta hanyar haurawa sama kujera riƙe da komai. Ta fito riƙe da kuɗinta ta yi ɗaki, ta shiga ta zauna a gaban gado tana taɓa kuɗin nan. 500 500 ne sababbi ƙalƙal, tun da take bata taɓa ganin kuɗi mai yawa haka ba a idanunta. Zara kenan za ta ɓoye ta ba wa baba idan ta koma gida. Da sauri wata zuciyar ta ce mata, "Baba? Wani baban kuma? Wani gida kuma?" Har yanzu ta kasa gaskata abin da kunnuwanta suka jiye mata. Ta kuma yi alkawari za ta nemi waya ta kira baba daga ita sai shi. Hala ranar ran shi a ɓace yake da aka kira shi, shi yasa ya gaya mata maganganu. Kwanciya ta yi abinta tana ta juyi tana riƙe da kuɗin nan da ya bata kamar wata 'yar bebi, har bacci ya kwashe ta kuɗin na jikinta. To alhamdulillah, wannan kenan a cikin littafin mu mai taken Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 16. Da misalin ƙarfe 3 mai gadi ya dawo ya ce mai ya dawo inda ya tura kuɗin. Hakan ya sa ya ja motar shi direct zuwa gidansu. Lokacin da ya parking babu wani abu, ba wani abu ya kai shi ba, shi dai da kanshi baya ɗaga ƙafa ya je fada, amma yau ya shige fada. Bodyguard sun zube suna gaida shi. Baban shi ya bi shi da kallo tare da waziri da sauran mutanen da suke fada. Kusa da baban shi ya zauna ba tare da ya gaida kowa ba. A shagwaɓe ya ce, "Dad." Washe baki baban shi ya ce, "Ya aka yi, Oluwa Tobi?" Kwantar da kanshi a hannun baban nashi ya ce, "Dad, I just feel like coming to your ɓangaren ka and do this." Gyara masa kansa yayi da kyau ya kwanta ba tare da wani abu ba, ya ci gaba da shafa kanshi daidai lokacin da bodyguard suka shigo da wannan babban lauyan nasu, ɗan tsohon nan da yake sanye da suit. Otum na ganin shi ya ce, "Ku bar shi." Shigowa kawai yayi ya kwashi gaisuwa. Otum ya ba wa sauran muƙarraban fada dama su fita daga ɗaki. Hakan inda ya rage daga lauya da Tobi ne a wurin, sai kuma Otum, inda ya ce, "Me ya kawo ka nan?" A hankali ya ce, "Actually sir, daga gidanka nake, sai aka ce min kana nan a nan." Otum ne ya kalli Dad ya ce, "This is the head lawyer wanda yake representing na Arewa, sannan shi ke handle na account ɗin biyan bashin mutanen Arewa." Gyaɗa kai Daddy yana kallon shi yana shafa kan Tobi da ke hannun shi har lokacin. Otum ya ce, "Me ya kawo ka?" Laptop ɗin shi ya shiga ya buɗe ya ce, "Sir, an biya kuɗin ɗaya daga cikin yaran da suke aiki a nan ɗazun ba da daɗewa ba. Naira miliyan 3 ya shigo account ɗinmu." Gyaɗa kai kawai Otum ya cike da gamsuwa ya ce, "That nice. Wani yaro kenan?" Sake danna laptop ɗin ya ce, "Khalid Muhammad." Sunan yaron da aka biya wa bashin kenan. Da sauri Otum ya kira sarki ya ce, "Wow, that is Tobi errand boy." Da sauri sarki ya kalli Tobi ya ce, "Son, an biya bashin errand boy ɗinka." Tashi zaune ya yi kawai ya tsina fuska yana kallon su bai ce komai ba. Otum ya kalli lauya ya ce, "Call the father ya faɗa maka yaushe za a aika mishi da ɗan shi." Gyaɗa kai kawai ya yi dialing na namban shi da ya ɗauka daga kwamfuta under details ɗin information ɗin da aka bayar ya kira baba. To alhamdulillah, idan dai fa ba ku manta ba, a littafi da ya gabata, wato kashi na 15, mun kwana ne daidai inda asirin Fatima Zahra ya tono, yayin da Aremo, wato Oluwatobi, ya zo da wuƙa har yake tambayan ta who is Baba, ta faɗa ko ya yanka ta. In ba ku manta ba kenan. A nan ne ta bashi cikakken bayanin wace ce ita da dalilin kawo ta gidan da dalilin sauya mata kama zuwa matsayin ɗa namiji da komai saboda biyan bashin da mahaifinta ya ci. Wannan kenan in ba ku manta ba. Haka zalika kuma ta masa cikakken bayani inda yake tambayan ta who is Baba, duk kun ji wannan. To bayan doguwar bayani ne da ya mata, ta mishi bayani ke wanda Tobi ne a nan ya kira babanta suka yi magana. Ban muku wannan bayanin ba. Bayan dogon rashin mutuncin da ya yi, kun san dai haka kawai ba zai ba. To yanzu dai an kira shi bayan Tobi ya ba da dama ya biya kuɗin, ya kira shi. Kun ji abin da aka yi. To a halin yanzu gashi kuma an sake kiran shi daga fada an biya kuɗi. Yaushe zai zo ya karɓi ɗan shi? To bari mu gani ya lamarin zai kasance.
A madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza da kuma masoya Taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamzan nake muku barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Haka zalika ina yi muku fatan alkhairi da kuma gaisuwa da kuma saƙon ban haƙuri ga ɗaukacin al'ummar masoya. Ku yi mini haƙuri da uzuri na zina shiru da kuka yi. Ina ga saƙonninku, ina kuma ji na ji. To ina godiya, Allah Ubangiji ya bar so da ƙauna ya bar zumunci.